Cikin labaran zaji cewa hukumar kwastam ta kama manyan motoci huɗu da ke ɗauke da kayayyakin abinci a nan Kano. Kamfanin Dangote ya musanta zargin fitar da siminti zuwa ƙasar Kamaru. An binne gawarwakin waɗanda aka halaka a wani hari da aka kai jihar Kaduna a kabari ɗaya. A ƙetare kuwa, an kama wata mata ruwa biyu 'yar ƙasar Amurka da Rasha a ƙasar ta Rasha bisa zarginta da aikata zagon ƙasa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin labaran na ƙasa da na ƙetare yau Talata 10 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa da matsalar wutar lantarki fiye da yadda aka saba, ministan wutar lantarki Bayo Adelabu ya ce ba zai iya ba da tabbacin samun wani gagarumin ci gaba a shekara mai zuwa ba. Ministan ya bayyana haka ne a gidan talabijin a daren jiya cewa gyara matsalolin fannin zai ɗauki lokaci da kuma kishi irin na siyasa. Adelabu yana da ƙwarin gwiwar cewa ya san yadda zai gyara matsalolin, amma sai a sannu a hankali. A lokacin da aka yi tambaya game da cancantar sa a ma'aikatar, ministan ya ce matsalolin da ke addabar wutar lantarki a Najeriya ba su da wata alaƙa da aikin injiniya ko fasaha. Ya jera manyan matsalolin a matsayin rashin ruwa da kuɗaɗe da aiki da tsari, ya kuma nunar da cewa ya riga ya rubuta hanyoyin magance matsalolin, musamman a kowane ɓangare. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da rashin wuta a fadar gwamnati da ma sauran hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya. A daidai lokacin da kamfanin rarraba wutar lantarki na birnin tarayya Abuja ya barazanar katse wutar lantarki kan bashin naira biliyan 47 da yake bi. Kamfanin rarraba wutar lantarkin na birnin tarayya ya ce yana bin akalla hukumomi da ma'aikatan gwamnati guda 86, wanda ya haɗar da fadar shugaban ƙasa Villa. A cewar wata sanarwa da kamfanin ya fitar, yana bin fadar shugaban ƙasa naira miliyan 923.9. Ana bin mai bada shawara ɓangaren tsaron ƙasa naira biliyan 95.9, sai ma'aikatar birnin tarayya da ake bin ta naira biliyan 7.57, yayin da ake bin ma'aikatar lantarki naira miliyan 78. Kamfanin a ranar Litinin ya yi barazanar katse wuta a hukumomin nan da kwanaki 10 idan har suka gaza biyan bashin da yake bin su. Kotun shari'ar Musulunci da ke Gama PRP ta yi umarnin da a kai Murja asibiti, Murja Kunya kenan, asibiti domin duba lafiyar kwakwalwarta. Alƙalin kotun mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ya bada umarnin ne a safiyar yau, inda ya ce duba da ana samun Murjar cikin maye da rashin natsuwa, ya kamata a duba lafiyar kwakwalwarta. Murjar za ta shafe tsawon watanni 3 a hannun hukumar Hisba ta jihar Kano da ma'aikatar lafiya. Sai dai yayin zaman kotun ba a ga fuskokin lauyoyin gwamnatin jihar Kano da na Murja ba. Wakilinmu Bashir Faruk Jirmin Iya ya labarta mana cewa kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 20 ga watan Mayu na shekarar 2024 domin ci gaba da sauraron karar. Hukumar hana fasakauri kwastam reshen jihar Kano ta ce ta kama wasu manyan motoci guda huɗu da ke ɗauke da kayayyakin abinci a yunkurinta na daƙile fasakaurin kayayyaki. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Sa'idu Nuruddin ya fitar a yau a nan Kano. Ya ce jami'an hukumar sun kuma sun kama motocin ne da ke safarar kayayyakin abinci da dama akan hanyar Hadeja zuwa Taura da Ringim a jihar Jigawa. Kazalika, kwantarolan hukumar reshen jihar Kano da Jigawa Dauda Ibrahim ya yi kira ga al'ummomin jihohin da su riƙa baiwa hukumar da ma sauran hukumomin tsaro haɗin kai domin tabbatar da kare kan iyakokin. Kamfanin siminti na Dangote ya ce jami'an tsaro sun kama manyan motocinsa guda biyu da ke ɗauke da buhunan siminti 900 daga kamfanin sarrafa siminti da ke Obajana bisa kuskure a jihar Adamawa. Motocin dai suna kan hanyar su ne na kai simintin zuwa yankin Jam tare da ke karamar hukumar Maiha, jihar Adamawa, bayan da wani kwastoman kamfanin ya buƙaci hakan. Biyo bayan umarnin da gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya bayar na haramta safarar kayayyakin abinci da na gini daga jihar zuwa sauran jihohin ƙasar nan. Jami'an tsaro sun zargi direbobin da yunkurin karya umarnin.
To sai dai jami'in yaɗa labarai na kamfanin Mr. Anthony Chiejina ya musanta zargin, inda ya bayyana cewa kamfanin siminti na Dangote yana da kamfanin samar da siminti da ke aiki a can ƙasar Kamaru. An binne gawarwakin waɗanda aka kashe a ranar Lahadi a wani hari da ya faru a al'ummar Adama Gindin Dutse da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna kabari ɗaya. A sakamakon gawarwakin sun ƙone kurmus wanda ba za a iya gane su ba. Waɗanda suka tsira daga harin sun ba da bayanin abin da ya faru a jiya, inda suka ce maharan sun ƙona mutanen ne bayan da suka kashe su. 'Yan ta'addan sun mamaye al'ummar wajejen ƙarfe 6 na safiyar ranar Lahadi, inda suka kashe mutanen ƙauyen sannan suka kunnawa gidajen su wuta. Wasu daga cikin waɗanda suka kuɓuta sun bayyana yadda suka kuɓuta daga hannun 'yan ta'addan, yayin da basaraken Agon Kufa Titus Dauda da kuma shugaban ƙaramar hukumar suka kai ziyara yankin da abin ya faru a ranar Litinin, inda suka bayyana al'amarin a matsayin abin alhini. A nan kuma, wanda ake zargi da aikata satar sassan jikin ɗan adam a wata ƙara da aka shigar gaban kotu ya buƙaci babbar kotun da ta wato tsawaita musu lokacin da za su gabatar da martaninsu. Lauyan wanda ake ƙara ne ya shigar da ƙarar a madadin Salahuddin Saliman Adedoyin, wanda ya kasance mahaifin yaron ɗan shekara 16 da ake zargi da aikata laifin. Waɗanda ake ƙarar sun haɗar da Dr. Aremu Abayomi Adeniran da Dr. Christopher Otabo da kuma asibitin Alliance Service Limited. Sai dai lauyan masu ƙara EM Kolawole ya sanar da kotun cewa duk da dai ba su da wani matsala da buƙatar, suna neman su yi gyara a ƙarar da suka shigar tun da farko. Jam'iyyar Labour ta musanta rahotannin da ke cewa za a dakatar da Peter Obi, ɗan takarar ta na shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata, saboda rikicin kuɗi da ya dabaibaye jam'iyyar. Jam'iyyar a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter a ranar Litinin ta bayyana rahoton a matsayin na ƙarya kuma mara tushe. Jam'iyyar ta kuma buƙaci mambobinta da su yi watsi da labarin cewa shugabannin jam'iyyar na jihohi sun kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa da Julius Abure, shugaban jam'iyyar na ƙasa. Olici, wanda majalisar zartaswa ta ƙasa ta dakatar daga jam'iyyar kwanaki 2 bayan wannan zargi a gidan talabijin na ƙasa, ya ta zargi Abure da karkatar da kuɗaɗen jam'iyyar naira biliyan 3.5. Wata gobara da ta tashi a safiyar ranar Litinin ta ƙone wani ɓangare na ma'aikatan lafiya ta jihar Gombe, wadda ta yi sanadin ƙonewar magunguna da allurai da kuma wasu kayayyakin kula da lafiya. A cewar kasuwannin lafiya na Gombe Dr. Habu Dahiru, gobarar ta tashi ne da ƙarfe 2 na dare. Dahiru ya ce ma'aikatan da ke bakin aiki sun yi gaggawar sanar da jami'an asibitin, inda su ma suka sanar da 'yan kwana-kwana domin kai ɗaukin gaggawa, amma kafin zuwa masu kashe gobarar, wutar ta yi barna sosai wanda ta yi sanadin rushewar wani bango. Kwamishinan ya ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano musabbabin tashin gobarar da irin barnar da ta yi. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1.